Jama'a masu kallon mu, ina tare da Kamar Shagon Mada a daidai wannan lokaci a kuma gidan Ali Zuma, wanda na san cewa duk mai kallon dambe ya san Shagon Mada ba bako ba ne a wajen shi, sannan kuma fitacce ne kuma shahararren ɗan dambe ne. Zan so ga masu kallo, yaya kake ji a yanzu kasanto ɗazuma ka zo zaka yi damba na ga an hana karan ka ya ɓaci, ya kake ji?
A gaskiya na jawo shi da aka hannu wannan damban, saboda ni ka sa harkar damba, damba zuciya ne. Ni ba a sa da ba a hana ni damba, sai da roƙon Allah. Damba ya da tambaya, kuma na kashe kuɗi na, na je na yi tambaya ga wanda zan yi damba da su, na zo an hana ni dambe ya.
Suna cewa yanzu kai ka riga ka girma, su yaran ka ne, suna ganin ai abin kunya ne in kana
Tun da na riga na girma, Allah kai mu sati 2 zan daina damba, zan koma kasuwanci. Ni dama harkar shanu nake, ni gidan kara nake, zan koma harkar kasuwanci na kawai. Tun da yanzu dan waye ba kowa, sai yara masu neman suna. Ni ga lokaci na babu yaro baya buwaya.
Wannan yasa na ce nake so in ji Shagon Mada a gaya min, a yanzu ka nema ka aji dambe, waye ya rage maka wannan kake ji kana cewa kana jin haushin?
Ai ka bari, ni ba na jin haushin kowa, sai dai manya-manya ɗan kutumar uba. Ni ba wanda ban ci uwarsa ba, ban cire ma kowa hula ba a harkar dambe. Ni yadda na iya kasuwanci na shiga dambe. Ni saniya ta haife ni, ni aikin kara nake, gidan saniya nake. Ko yanzu na bar dambe can zan koma siya da sayarwa na iya.
Shagon Mada, a harkar dambe wani kisa ne wanda aka yi ma wanda ba ka taɓa manta da shi ba? Dan na san kai ma an taɓa kashe ka.
Kai, wannan ya rasu, Allah ya ji kansa, Allah gafarta mai. Shi ma wannan kawai kisa cin amana ne kawai, ya mun shirya mu nemi abinci ne.
Waye ya kashe ka ɗin?
Bagon Musa ne.
Kai kuma wani kisa ne kai wanda ba ka taɓa manta da shi ba?
A yau ni ai horo ne kanmu da uba, wallahi horo ne, saboda duk wani bakude na share mai hawaye, saboda kaf dambe tun da ya fara dambe har ya gama ba a taɓa samun wanda ya wulaƙanta shi iri na ba. Wallahi ina gaya ma.
Yanzu a duniyar dambe akwai wani ɗan wasa da kake bari kake ganin cewa kana sha'awar damben shi?
Ni a yanzu duniyar dambe ba na sha'awar dambe da kowa, saboda ni na riga na gama dambe, na ƙare dambe, kawai kasuwanci zan koma. Damben ma aje shi zan. Ka san gani ga wani isuwa na tsoron Allah, akwai yan damben da da yawa sun shiga dambe ba su iya kasuwanci ba. Dole idan ka zo kana korin fili ko kana hura usar ana baka 200, 500, he yadda aka yi da kai. Ni ba rago ba ne, sana'a na iya ta kai kala biyar, amma kala ɗaya na riƙe. Ni ina gidan saniya.
Kamal, yanzu abin da ke nufi, a cikin yan dambe akwai wani yaro wanda kake jin daɗin damben shi, wanda kake ganin yana koyi da kai a dambe?
Yo Wanda yaro Shamsu ne kawai, shi ma san da nake mai, san da nake mayansa ne ya hau kansa, amma in ba da haka ba da tuni na naka sahi, wallahi Allah.
A lokacin ku ba a sa mota, ba a sa manyan kuɗaɗe.
A kai, sai dai kuɗi ɗan kutumar uba. Kam 'yan damben duniya an ba horo ba, ba wanda ya samu kuɗin da na samu. Wallahi ina gaya ma, kawai Allah bai aje mun bane. Amma ai mu ne damba, mu damba take so, mu damba hayansa muka yi, hayan tsiya muka yi, ka gane ai.
Ka fara dambe?
Ni a Lagos na fara dambe, ya sa ma gaba kuɗi ne ni. Ni da arewa dai zan zo gida, ba na cewa arewa.
To ai na ga mafi yawanci kai
Saboda akwai mai gida na sarauta ya tsaya mun, shi ya hana ni dambe.
Yanzu
Sarki inda Allah ba sarki na ɗan Allah, sarki ɗan hajiya, shi kawai ni yanzu duniya, shi kawai ni, shi Allah ɗan da yi wanda duniya na taimaka mun, duk abin da nake so yana mun.
Yanzu ka ce zaka bar dambe kila sati 2 masu zuwa.
Eh.
Akwai damben da kake so ka yi ta ƙarshe, ko kuma dai daga yau ɗin ne kake ganin?
To ga ta nan dai ta kama.
Amma baka da wata aranka yanzu?
Ni to wa zan doka yanzu?
Ka buge kowa.
Na gama dambe.
Ka buga an buge ka.
Wallahi tallahi, amma ni abin da na musu ba za su mun ba, saboda ni denawa zan. Ka sa abin da kai a dambe, amma to ni abin da ne ba za a mun ba. Na barka lafiya.